Magana su je su ba da mutane haƙƙoƙinsu, shi a zama lahiya gare ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ai ku kun zo ne ta hanyar magana.
A'a, wallahi.
Kuna da ayar da kuna ja, kuna da ayar da kuka ja. Ba ɗauko ta kun kai ba, samo ta kun kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku da wakilan Allah, faɗa mai manzo, ko dai ku faɗi gaskiya. Ga in kun faɗi karatu, an ka ki karatun ku, sannan a faɗo ga su minista.
To, assalamu alaikum.
Ya isa.
A shekaran jiya ina Abuja, ina Abuja. Akwai wani Babarbare wanda yake nan Central Mosque, ya jira wajen mutum 40. Wallahi ko kai awa ba ka iya zama wuri. Daga minista da irin su Aliyu, sai su ɗaya ka zama wuri. Kowa bai iya zama wurin. Ko yau shekara tun lokacin Abacha. Ni yau alwala sati na sama ni koma daura da liman ni raka'a huɗu, ni ce don uba ne shi kawai. Ya zo ana dubin kaka ga ba dai da wata kama. Da ka ji ni, da ka gani gwanda ka ji ni. Sai ya zo tsaf da wata malam wurin ga wurin ambassador ce jab durin waƙa da ambassador. Ni ce billahi lazi na yi ambassador, na yi uban ambassador, ni jika Abdullahi Gwandu nake. Dan iskan ga da karan mutane. Dama an ce kana tare wurin ga. Daga minista, ni ce na yi minista, na yi uban minista, dan iskan ga. Tashi ka ba mutane. Wallahi muka ta ina kabar mamari. Ni ce da na mare ka mutum 100 na marin ka, wallahi sai ya tashi. Da ni hito wajen mutum 170 sun kabi ni, suna son in bashi waya. Ba kai ka baka ko san abin da aka yi ba. Inda mu, ni billahi lazi a Madina ni zauna da mata biyu. Ba a zama ɗalibi, babu wani isa ya zama da mata biyu, amma da mata biyu ni zauna yin digiri. Wallahi ba uban da ba ya gama magana. Wallahi. Ko shi ko wata uku da na yi wa'azi gidan gwamna, sai da mun kai minti 30 da shi shi waɗin. An faɗi, an ba sai ka, wagga magana ce ta haitau. In yayi magana ya haɗu da Dokta Yahaya, su uku ɗin ga sun ka takura na wallahi ku tashi tsaye. Ku tashi tsaye ku yi, ku kun ka kawo mana shi ga abin da ka haɗu cikin gari. Wassalamu alaikum. Ba kowa muna ya magana. Abba, Abba Aliyu. Ɗebe takunkum ga mu ji magana ka. Samu min shi ma ya sa. Samu min takunkum. Kai, ka min takunkum. Doka ce ko? Ai mun bisa ga doka muke.
Kamar yadda ka san kana iya gaya mutane gaskiya, a matsayina na yau na shekara 63, makami ba wanda ban riƙa ba ƙasar ga illa na shugaban ƙasa.
Sosai, ƙwarai. Allah ya mashi, Allah ya mashi, baba.
Tsoron gaya kowa gaskiya ba. Ba zan tsoron gaya kowa gaskiya ba. Muna yi gwargwadon hali. Saboda haka abin da ya sa ba mu son mu hito hili mu maganganu, ba mu son jihar ta rikice gaba. Amma tun da ka zo ka yi wannan magana nan, ina ganin daidai ne in baka amsa. Don mutane su ƙara fahimta. Assalamu alaikum.
Allah ya gafarta ma, ba dan ka mutu ba.
Koko da suka zo su yi mana ta'aziyya wannan babban rashi da muka yi na ɗan uwa, aboki, amini, kuma mutum na kud da kud mu. Babu shakka wannan babban rashi, rashi ne gare mu ƙwarai da gaske. Kuma irin wannan rashin mutum baya manta da shi sai dai in tashi ta zo. To, mun gode ƙwarai da jajantawa da kuka yi mana, Allah ya saka da alheri. Sannan bayan haka, Malam Isa ɗan Madina ya yi maganganu waɗanda suka danganta da siyasa. Ko da yake ba lokacin siyasa ba ne, saboda lokaci ne na zowa jajanta. Amma duk da haka ya ga dama ce ya samu yi wannan magana. To, ina tabbata maka duk maganar da ya kamata a yi na a ga cewa mutane sun samu walwala a cikin jihar nan, to wallahi mun yi ta. Akwai lokacin da muka taso daga Abuja, mu sanatoci Kuma 'yan majalisa na tarayya, wato members na House of Representatives, muka haɗu da chairman na party da wasu kaɗan daga shugabanni. Duk waɗanga maganganun da ka yi na hakkin mutane, nawa mutane aiki, ba da takin zamani, ba 'yan siyasa kwangila su samu wani abu ga hannunsu, wallahi domin su. Kuma mun san in ba mu yi ba, Allah zai tambaye mu. Kuma a koyo shi muka haɗu da gwamna, to shawara iya kuma shawara ba muka ɗauka biro mu rubuta mu ce wannan hakki na gwamnati. Mun zaɓe shi, mun ci a zaɓe shi kyakkyawan niyya. Ba mu yi zaton abubuwan da ke faruwa suna faruwa yanzu ba. Ko tunani haka ba mu yi ba. Kuma.